Hey Google, how do you say thank you in Hausa?
I don't speak that language yet.
Ba masu kallon barkanmu da warhaka, barkanmu da sake saduwa da ku a cikin tashar Jakadan Fasaha tare da ni Abdulbasit Musa, inda tashar Jakadan Fasaha tasha ce da take maganganu akan abin da ya shafi fasaha, ƙirƙire-ƙirƙire da amfani da na'ura mai ƙwaƙwalwa. Inda a yau za mu yi magana akan fasahar nan ta Google Home Mini. Google Home Mini speaker ce da ake amfani da ita domin ganin cewa mutanen da suke ganin IoT, wato Internet of Things, abubuwan da ake ganin gaba su za su zamto kamar madafar iko na ganin cewa komai ya haɗu da yanar gizo kuma ya taimaka mutane sun samu sauƙi a rayuwarsu. Google Home Mini wata speaker ce 'yar ƙarama da take amfani da wutar lantarki, domin kuwa ba batir a cikinta, kuma a yanar gizo kaɗai take iya aiki, a yayin da matuƙar baka da yanar gizo ba ta da amfani. Speaker ce da ake sayar da ita akan $59, inda in ka buɗe kwalinta za ka ga daga ita speaker sai caja sai kuma takardun da suke ma bayanai. Amma kuma tana da amfani matuƙa a yayin da ka haɗa ta da yanar gizo. Farko dai abin da ya kamata ka sani shine ba wai in ka haɗa ta da yanar da aka ce in ka haɗa ta a yanar gizo, a'a, ba wai ka buɗe hotspot a wayarka ka jona ta kama ba, a'a, tana buƙatar ka samu router ko kuma wani wireless source da zai zamto da wayarka da kuma ita kanta suna kan wannan wireless ɗin za su iya aiki. Ma'ana ba wajen SIM card a jikinta, babu shi kansa, ba wajen sa SIM card, kuma ba ta ɗau wireless daga cikin wayar da kake amfani da ita domin sarrafa ta ba. In kana amfani da kayan kamfanin Google na musamman Android a halin yanzu, ka san cewa akwai wani abu da ake cewa assistant, wanda assistant ɗin nan ba komai ba ne, wani mummuƙi ne ko kuma wani mummuƙi ne wanda idanu ba sa gani, domin assistant kamar robot ne amma da yake a software da za ka iya amfani da shi wajen ganin ya taimaka maka wajen aikata abubuwan rayuwa. Tambaya ce da kai sai dai kawai ka ce,
Hey Google, what's the time now?
It's 9:59 p.m. And by the way, to hear about your upcoming events, just say, "What's on my calendar?"
What is the weather today? Network ba shi da sauri, shi yasa take ta loading tun ɗazu. So
Sorry, something went wrong. Try again in a few seconds.
So akwai abubuwan da za ka iya yi ƙwarai da irin wannan tambayoyi wanda
Hey Google, do you speak Hausa?
I'm still working on it. I can translate for you. Just ask me for something like, "How do you say thank you in Zulu?"
Hey Google, how do you say thank you in Hausa?
I don't speak that language yet.
In kana kunna ta za ka ji in ka jona ta da wuta. So matsalolin guda biyu shine a yayin da baka da router, wannan speaker ba za ta yi ma daɗi ba. A yayin da baka da like source na wuta wanda zai zamto kullum kana da wuta, wannan speaker ba ta yi ma daɗi ba. Daɗin daɗawa, ba ka iya connecting ɗin wani abunka da ba Android ba, kamar in kana da tablet Android da waya Android za ka iya amfani da ita. Amma a yayin da yake kamar kwamfutar ka da waye duk ba za su iya haɗuwa su yi amfani da ita wannan Google Assistant ɗin ba, domin kuwa babu wannan app ɗin da face sai a ko a iOS ko a Android da za ka iya amfani da shi. So kasancewar ƙwarai yanzu muna buƙatar Ka tashi da safe, wanda kusan abubuwan da ta fi min kenan, ka tashi da safe sai ka tambaya, shin yaya weather garinku take? Kasancewar yanzu ana rana ko kuma ana za a yi ruwa haka, kuma akwai mutanen da suke son jin karatu da safe, ko kuma suke jin labarai, ko kuma suke son jin podcast. To wannan aba za ta iya taimaka ma in ka saka abubuwan ka sa su a routine ɗinka na safe. Kana tashi za ka sa time da take ganin ka tashi, za ka yi magana, so za ta fara, za ta gaya ma weather, za ta baka labarai in labarai kake so, za ta yi ma karatu in karatu kake so, za ta sa ma podcast. Kusan duk abin da ka tsara mata za ta yi ma, wanda ƙwarai matuƙa zai taimaka wa rayuwarka a in kana amfani da, domin kana tashi ka zamto ka tafi kana wasu ayyuka kuma kana jin abin da kake so, zai taimaka ganin cewa ranarka ta tafi yadda ya kamata.
Hi, you've found the new good morning routine. Let's try it together. First, let's see what your day looks like. Currently in Kano it's 73 degrees and mostly sunny. Today, it'll be partly cloudy, with a forecasted high of 90 and a low of 73. And tomorrow, there'll be scattered thunderstorms. Next, I'll play the news. And just so you know, you can customize this routine. I can also turn on lights, start coffee, play music, play a podcast, and more. To customize your good morning routine, take a look at routines in Google Assistant settings. Have a good day. Here's the latest news. From Reuters TV, US, at 7:32 a.m. today.
Dan zai ƙara ma, domin kuwa za ka iya in ka yi connecting Netflix ɗinka da kwamfutar ka da ko kwamfutar ka ko smartphone ɗinka, in kana playing za ka iya sa sound ɗin a Google Home Mini ɗinka in ka yi linking ɗinsu, wanda that is waje ɗaya da nake amfani da kwamfuta ta ko kuma TV wajen ganin cewa ka haɗa waɗannan abubuwan gaba ɗaya sun tattaru sun baka abu. Kasancewar yanzu kowa burinsa ya ɗan ji testing ɗin rayuwa. Shin kana ganin cewa shin za ka iya kashe $59 ka sayi wannan speaker? Ga Jakadan Fasaha a ƙasa. Yanzu dai nake cewa ka maki ƙararrawa, ka danna subscribe button, ka maki ƙararrawa domin sanin me Jakadan Fasaha ya samar maka. Yanzu nake cewa a huta lafiya, sai an jima.